Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce cire Najeriya daga jerin ƙasashen da ke musgunawa mabiya addinai da Amurka ta yi abin farin ciki ne. Har wa yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU sun cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa guda huɗu. Sannan za ku ji cewa mayaƙan Boko Haram sun sha mummunan kaye a hannun sojoji a inda mutane ke ta murna a garin Damboa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa rundunar 'yan sandan ƙasar Uganda ta bindige 'yan ta'addan ADF. Sannan a ɓangaren labarin wasanni kuwa hankula sun karkata kan wasan Barcelona na farko ƙarƙashin jagorancin sabon kocin ta Xavi. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cire Najeriya da Amurka ta yi daga cikin jerin ƙasashen da ke takewa mutane 'yancin gudanar da addini a matsayin abin farin ciki. Shugaba Buhari na magana ne ranar Alhamis yayin da ya karɓi bakoncin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a fadar Aso Rock Villa da ke birnin tarayya Abuja. Da yake yabawa da matakin, shugaban ƙasan ya ce akwai cikakken 'yancin gudanar da addini a Najeriya kuma babu wani wanda ake tsangwama saboda abin da ya yi ko ta yi imani da shi. Haka zalika, shugaba Muhammadu Buhari ya yaba da yadda Amurka ta ƙyale Najeriya ta sayi makaman soji domin yaƙar ta'addanci a ƙasar da kuma horo da take baiwa sojojin. Da yake nashi jawabin, Mr. Blinken ya jinjina wa irin gudunmawar da shugaba Buhari ya bayar game da magance matsalar sauyin yanayi, musamman a taron da aka kammala kwanan nan a birnin Glasgow na ƙasar Scotland. Ya bayyana rahoton da kwamitin bincike game da rikicin EndSARS ya fitar a matsayin cikakkiyar demokuraɗiyya, inda ya ƙara da cewa Amurka ma tana fama da irin nata matsalolin na cin zarafin mutane da 'yan sanda ke yi, tare da fatan za a samu sauyin da ya kamata. Gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU a ranar Alhamis sun cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa guda huɗu. An cimma matsayar ne yayin wata ganawa da kakakin majalisar wakilai Mr. Femi Gbajabiamila ya shirya a tsakanin ministocin kuɗi na ilimi da shugabancin ƙungiyar ASUU, biyo bayan barazanar shiga yajin aiki da ƙungiyar ASUU ta yi a bisa abin da ta kira rashin aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma a tsakaninsu. Wata sanarwa ta zayyana cewa batutuwan da aka cimma matsaya a kai sun haɗa da na kuɗaɗen gyara jami'o'i, tsarin biyan albashi, alawus alawus da kuma sake yarjejeniyar nan ta 2019. Sanarwar har wa yau ta bayyana cewa a yayin taron an yi ittifaƙin cewa a cikin mako guda gwamnatin tarayya za ta saki naira biliyan 30 na gyaran jami'o'i, sannan an yi ittifaƙin cewa gwamnati za ta biya naira biliyan 22 na kuɗaɗen alawus alawus da ke kasancewa wani ɓangare ne na fannin ilimi. Game da batun tsarin biyan albashin nan na bai ɗaya wato IPPIS kuwa, ministar kuɗi Zainab Ahmed ta ce har yanzu gwamnati tana jiran rahoto ne daga hukumar bunƙasa fasahar zamani ta ƙasa wato NITDA kafin ɗaukar wani mataki game da batun. Haka zalika, taron mai turaku guda uku ya amince da a sabunta yarjejeniyar biyan naira tiriliyan 1 da biliyan 300 na shekarar 2009 cikin mako guda farawa daga ranar Juma'a. Al'ummar ƙaramar hukumar Damboa ta jihar Borno da ke Najeriya sun bige da murna bayan da sojoji suka yi nasarar fatattakar mayaƙan Boko Haram A sanyin safiyar ranar Juma'a. Jaridar Daily Trust ta rawaito yadda sojojin na Najeriya suka fitattaki mayaƙan na Boko Haram har suka fice daga garin. 'Yan ta'addan sun dirarwa Dambuwa ne da misalin ƙarfe 6:35 na safiyar Juma'a, inda suka riƙa harbe-harben bindiga a dukkanin kusurwoyin garin. Wata majiyar tsaro ta shaida cewa maharan sun gaza tsayuwa na minti 30 saboda yadda suka sha lugudan wuta daga sojojin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a raba wa gwamnoni Naira biliyan 656.112 domin su iya cike giɓin da suka samu. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana hakan ne a lokacin da ya jagoranci taron Majalisar Tattalin Arziki na NEC a birnin tarayya Abuja. Da yake magana a ranar Alhamis 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2021, Yemi Osinbajo ya ce za a ba da wannan kuɗi ne domin jihohi su biya bashin da ke kansu. Mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasan, wato Mr. Laolu Akande, ya fitar da sanarwa ta musamman bayan taron kwamitin tattalin arzikin da aka yi a fadar shugaban ƙasa. Sanarwar ta Laolu Akande ta nuna cewa za a ɗauki shekaru 30 kafin a kammala biyan wannan bashin. Haka zalika, an sa wa gwamnonin jihohin ruwa na kaso 9%. Ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa, wato Hajiya Zainab Ahmed Shamsuna, ta sanar da Majalisar Tattalin Arzikin cewa Babban Bankin Ƙasa na CBN yana aiki akan yadda za a ba jihohi bashin. Rahoton ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta yi rabon wannan kuɗi ne a sahu shida, za kuma a ɗauki tsawon watanni 6 kafin a kammala rabon biliyoyin. A watan Yulin shekara ta 2021 ne Majalisar Tattalin Arzikin ta sanar da gwamnoni cewa za a fara cire wani kaso daga cikin kuɗinsu domin su biya bashin da suka karɓa a baya. Tubabbun 'yan Boko Haram da suka miƙa wuya ga gwamnati sun yi zanga-zanga kan ci gaba da ajiye su waje guda a wasu sansani da ke birnin Maiduguri na jihar Borno. An tattaro cewa wasu daga cikinsu sun gudu daga wuraren da aka ajiye su. Majiyoyi sun bayyana wa kamfanin dillancin labarai na AFP ranar Alhamis cewa wannan shine karo na huɗu da tsaffin 'yan ta'addan suke zanga-zanga kan ci gaba da tsare su waje guda ba sa komai. Wata majiyar ta ce kimanin 'yan Boko Haram 250, mata da yara, sun yi zanga-zanga a gidan taki, inda suka fasa tagogin da ƙofofin sansanin. Wani mai taimakawa sojoji, Konto Garga, ya ce 'yan Boko Haram sun haukace musu da safen wannan rana, inda suka fasa ƙofofi, tagogi da kuma ƙoƙarin guduwa. Amma kwamishinar harkokin mata ta jihar Borno, Hajiya Zuwaira Gambo, ta ce babu zanga-zangar da ta faru a sansanin. Wani rahoto da cibiyar bincike ta SB Morgan, wato SBM Intelligence, ta fitar a ranar Alhamis ya nuna cewa 'yan ta'adda sun kashe mutane 569, ciki har da sojoji 337, a hare-hare tun shekarar 2019. Cibiyar ta SBM Intelligence mai gudanar da bincike ta daɗe tana tattara bayanai da alƙaluma kan abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Rahoton har wa yau ya kuma ce an kashe jami'an 'yan sanda a Najeriya su 29 'yan sa kai a wa'adin na shekara 2. A cewar rahoton, an kashe 'yan ta'adda guda 92 da wasu mutane 111 da ba a bayyana ko su wane ne ba a yayin hare-haren da aka kai. An rawaito cewa rahoton ya nuna cewa yankin arewa maso gabas aka fi kai hare-hare, inda aka kai 53, sai kuma arewa maso yamma da ke da hare-hare guda 9. A ranar Asabar wacce ta gabata, mayaƙan ISWAP sun kashe Zarma Zirkusu, wato Birgediya Janar, da wasu sojoji guda uku a jihar Borno. An kai wa janar ɗin farmaki ne yayin wani harin kwanton ɓauna da aka kai masa yayin da yake hanyarsa na zuwa Askira don kai wa sojojin da ke yankin ɗauki. Harin na ɗaya daga cikin hare-haren da 'yan ta'addan suka kai wa sojojin Najeriya.
To sai kuma labarin ƙetare. Rundunar 'yan sandan ƙasar Uganda ta bindige mutane biyar da take zargi da hannu a tagwayen hare-haren bam da aka kai wa babban birnin ƙasar Kampala a ranar Talatar da ta gabata. Mai magana da yawun 'yan sandan ƙasar ta Uganda, wato Fred Enanga, ya shaida wa taron 'yan jarida cewa bincikensu ya nuna cewa 'yan ƙungiyar ta'addanci ta ADF ne suka kai harin, sun kuma samu galaba a kansu a artabun da suka yi a ranar Alhamis a yayin da mayaƙan na ADF ke ƙoƙarin komawa ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo inda suke laɓewa. 'Yan sandan na ƙasar Uganda sun ce sun kuma yi nasarar kama ƙarin wasu 'yan ta'addar ADF guda 21 a yayin artabun na kan iyaka da suka yi. Tagwayen hare-haren na bom ɗin da ADF ta kai a Uganda a ranar Talata tuni suka yi ajalin mutum huɗu, yayin da ake ci gaba da duba lafiyar wasu fararen hula da suka ji rauni a asibiti. To sai kuma labarin wasanni. Yayin da wasannin La Liga ke shirin dawowa a ƙarshen wannan mako, hankula ya karkata kan wasan farko da Xavi Hernandez zai fara jagoranta matsayin koci a ƙungiyar Barcelona. Xavi zai fara jagorantar wasan da Barcelona za ta karɓi bakoncin Espanyol a gidanta a ranar Asabar ɗin nan, yayin da kwanaki 3 baya nan kuma za ta sake karɓar bakoncin Benfica ƙarƙashin gasar cin kofin zakarun Turai, wasan da zai baiwa ƙungiyar damar samun gurbi a zagayen ƙungiyoyi 16 na gasar. Yanzu haka dai ƙungiyar Barcelona ke matsayi na tara a teburin La Liga da tazarar maki 11 tsakaninta da jagora Real Sociedad, maki 10 kuma tsakaninta da babbar abokiyar adawarta wato Real Madrid. Hankula dai sun karkata don ganin ko Xavi zai iya ƙoƙarin dawo da ƙungiyar turba wadda ke fuskantar koma baya a yanzu ko akasin haka. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu wanda suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Allah ya sa mu yi ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.